Wannan 'ya'yan da suka fito daga wannan gidan, isa ka ji Allah yana faɗar su. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah ba mu albarkarsu. Ranar da Sayyidina Ali ya taho, sahibu shari'at ya shiga Maka, sahabbai duk an kowa ya cire kayansa, sun yi umra, duk sun cire kayansu kamar tamattu inda ake yanzu. Duk wanda ya fito daga Madina ya shigo Maka, to kaga zuwa zai yi umra sai ya cire kayansa, ya zamansa ita shakatawarsa har sai ranar 8 ga wata. To sahabbai an yi duk an yi wannan, kowa ya cire kayansa. Malam suka ga sahibin shari'ati kaya suna nan a jikinsa. Ya Rasulallah, ya ce ai ni ba zan cire wannan kayan ba, ai ni ifradi na ɗauko, ba zan cire wannan kayan ba sai na yi ɗawaful ifada tukuna, sai an gama aikin hajji gaba ɗaya. Hankalinsu ya dubu alif ya tashi. Can sai ga Imamu Ali ya taho daga Yaman, yana zuwa da mai ka ɗauko aikin hajji? Ya ce ba da abin da na ɗauko, cewa ne na ɗauki harama da abin da manzan Allah ya ɗau harama da shi. Da aka zuwa zan yanzu in ji me ya ɗauka yanzu. Manya, la hawla wala quwwata illa billah. To abin mamaki, to a ran nan sai Imamu, to shugaba ya taho da Sayyida Fadima kuma matar Sayyidina Ali. Sai ya tambaye ta, wace harama kika yi? Ta ce tamattu'i nake yi. Hankalin Imamu sai ya tashi, sai ya tafi gurin shugaba ya ce ya Rasulallah, na tambayi mai ɗaki na, ta ce ita tamattu'i take, yaya gashi ifradi kake yi, ni ma shi nake yi, amma ita tana yin tamattu'i, me ya faru? Shugaban halitta ya ce ni ne na sa ta ta yi haka. Ba shi kenan ba? Saboda idan sai da ta ma ta yi ifradi a lokacin, su sauran aka karɓa aikinsu. Don ya laɗafa musu mala ya ce to ke shiga can ɓangaren, ya ke ma ki yi tamattu'i ba komai. Manzo Allah ya ce da Imam Ali, ni ne na sa ta ta yi tamattu'i, shikenan magana ta ƙare. Malam, amma saboda fada Allah ta nuna ƙarfin shugaba, ce to Ubangiji ya ce to duk na ga aikin da kuka yi, shi shugaba ba zai cire kayansa ba har sai ranar ɗawaful ifada, ko kuma kun yi umra duk kun cire kayanku, to ga haraji nan, wallah kowa sai ya sai rago ya yanka. Yasa an aka je zaka ga ba wanda, duk wanda ka ga bai yanka ba, to wanda ya ifradi ne wanda manzo Allah ya yi. Saboda Allah ya nuna ƙarfin jalalin shugaba. Ce in dai ba hanyarsa ka biyo kwabo da kwabo ba, to ka gamu da haraji a gaba. Malam, Allah ba mu albarkacin shugaba.